Babu share tashar da ke tsaye gaskiya kuma idacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 18 ga watan Sha'aban shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnan jihar Kwara kan batun harin da aka kai a ranar Talata wanda ya yi silar rasa rayuwar mutane sama da 150. Tinubu ya gana da gwamnan a jiya da daddare tare da karɓar bayanai dangane da halin da jihar ke ciki. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban ya bayar da umarnin aikewa da ƙarin jami'an tsaro jihar domin kakkaɓe ayyukan 'yan bindiga. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da baza jami'an hukumar kashe gobara sama da 700 bayan samun horo a ɓangaren. Ministan harkokin cikin gida Mr. Olubunmi Tunji-Ojo ne ya sanar da haka yayin bikin yaye sabbin jami'an a Jos ta jihar Filato. Ya ce wannan wani mataki ne da gwamnatin ta ɗauka domin yaƙi da gobara a faɗin Najeriya. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wani matashi mai shekaru 18 bayan faɗawa ruwa da kuma wani yaro mai shekaru 8 bayan faɗawa rijiya. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana haka a wata sanarwa. Ya ce matashin mai shekaru 18 ya rasu ne a unguwar Kwanar Madugu da ke ƙaramar hukumar Ungogo, sai yaron mai shekaru 8 da ya faɗa rijiya a ƙaramar hukumar Ƙaraye ta jihar. Shugaban hukumar bayar da rancen kuɗi ga masu ƙananan sana'o'i Smedan ya koka kan yadda ya ce wasu daga cikin 'yan Najeriya ba sa son biyan bashi, kuma bashin da suka karɓa ƙarin aure da siyan motoci suka yi da shi. Wato Mr. Charles Odi ya bayyana haka ne a wani taro da aka yi a Abuja ranar Alhamis. Ya koka kan yadda 'yan Najeriya ba sa biyan bashin da suka karɓa duk da yarjejeniyar da aka yi. Ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya ta yi alawadai da harin da aka kai jihohin Kwara, Benue da Katsina. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ne ya bayyana haka, wanda ya ce tsantsar rashin imani ne kuma ba za su lamunci hakan ba. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan mutum fara kuwa sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.